Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma sai ya tsallake shi ya tafi wani wuri nesa dan ya je ya sallah? Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne, wanda ya shagiya suke kafiri, wanda ya zina suke kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi sallah ba. Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma sai ya tsallake shi ya tafi wani wuri nesa dan ya je ya sallah? Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne, wanda ya shagiya suke kafiri, wanda ya zina suke kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi sallah ba. Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma sai ya tsallake shi ya tafi wani wuri nesa dan ya je ya sallah? Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne, wanda ya shagiya suke kafiri, wanda ya zina suke kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi sallah ba. Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma sai ya tsallake shi ya tafi wani wuri nesa dan ya je ya sallah? Idan ya tsallake masallacin dan saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a da suke yin bid'o'i, a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalin su na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne, wanda ya shagiya suke kafiri, wanda ya zina suke kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi sallah ba.